Domin a da kare ya fi baƙin fata daraja a Amerika. Su da suke cewa su suke neman a kare hukunci ko kuma 'yancin ɗan adam, boge ne, ƙarya ne. A yanzu da wannan abin ya faru, wa'annan shugabanni zarata, Kwame Nkrumah da President Lumumba na Congo, kashe su aka yi saboda wannan tsayuwar da suka yi. Irinsu irinsu da suka tashi bayan su, su ma da yawa kashe su aka yi, sun bar duniya. Akwai abu da yawa da ake yi na danƙwafar da mu, a hana mu mu tashi, a hana mu mu yi abin da yake daidai. A idon yawancinsu mu ba ma mutane ba ne, daidai muke da dabbobi, don mu 'yan Afirka ne. Wannan magana ce ta jiya. Ga wanda za su gaya musu su ji, su ce musu, wannan abu da muke gani na mulki da gaskiya, tausayi, son mutane, haɗa kan mutane, shi Afirka take nema. Sauran shugabanni na Afirka, haka ya kamata mu koya, kuma haka ya kamata mu tsaya muna yi. Saboda haka yaɗa labaru wajen haɗin kan Afirka wato aiki ne na mai mahimmancin gaske da dukkan 'yan jaridunmu za su tashi su yi. Na ce idan a Najeriya ne fa, zan je na huta. Nijar gidanmu ne, 'yan uwanmu ne. Kafin na fara bayani na, Your Excellency, da na zo zan yi magana, sai ɗaya daga cikin manyanmu ya ce, "Ka yi da Faransanci mana." Na ce idan na yi da Faransanci, 'yan tawagata ba za su gane ba. Amma zan yi da Hausa, da yake magana ta Hausa ce a yau. Your Excellency, the Prime Minister Ali Mohamed Lamine Zeine, kuma wakilin shugaban ƙasa General Abdurrahman Tiani, gwamnan jihar Niamey, manyan hafsoshi na wannan gwamnati mai albarka, ina da dalili zan yi bayani. Manyan baƙi na diplomasiya da suke nan, iyayenmu sarakuna na Nijar, na Najeriya da waɗansu ƙasashe da muka gani. A duk inda mu muka ga sarakuna, mun san shi ne tushen al'adunmu. Mukan girmama su da daraja su da fatan cewa Allah zai kawo wata rana da martabarsu da Turawa ke tsoro zai dawo harka ta cikin mulkin Afirka. Malaman addini, shugabannin tsaro na wannan ƙasa, manyan baƙi maza da mata, shugabar tafiya, shugaban 'yan jaridu na ƙasashen Afirka wanda suka shirya wannan taro. Your Excellency, na daɗe ban zo Nijar ba. Jawabi kowa yakan yi, amma akwai bayanin da nake so na yi wanda yake ba a saba jin irin shi ba. Kuma zan taɓa shi kaɗan ne, kuma ina so mu yi la'akari da shi. Wato a nan shi ne babban dalilin da ya sa tun 1895 da Turawa suka zo Afirka suke tsoron Afirka, shine cewa mun zo Afirka mun tadda su suna da aƙida, suna da hankali, suna da shugabanni, suna da alƙalai, suna da hukunci, suna da dokokinsu, suna karatu, suna rubutu. Saboda haka idan har za mu iya mu ci musu, mu juya al'adunsu su zama bayinmu, har sai mun canja abubuwa da za mu yi na cutarsu, canja koyon iliminsu ya biyo irin namu, amfani da ƙarfi wajen cin zalunsu, amfani da 'yan uwansu 'yan Afirka, saboda mu samu mu shige su mu canja musu aƙida. Tun 1895 suke wannan. Amma bayanin da zan yi wanda yake ya bambanta, zan yi gaggawa ne, Your Excellency, domin an ce min ina da minti 10 ne kacal. Sai dai in His Excellency ya taimake ni ya ƙara min ko minti 2 ne, zan yi godiya. Wato Allah Shi yake da zamani, Allah shi ne zamani. Dukkan al'umma, ba wai Nijar ko Afirka ko duk duniya ba, duk duniya gaba ɗaya, kuma a kowane zamani, la'akarin da mutane za su yi shine Allah shi ke da zamani. Duk abin da kuka ga ya faru, to sai ku nemi sani daga Allah. Wani abu nake so na gaya mana: da mala'iku da mutane da aljanu, dukkanmu muna amfani da waɗansu abubuwa ne na lissafi daga 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Daga 9 sai 0. Ba wani kalma wanda ya fice wannan wanda ɗan adam yake lissafi da shi, kuma kowane iri ne, kuɗinsa, shekarunsa, zamansa a duniya. Kuma duk littattafan da Ubangiji ya aiko yana amfani da su ne kan lambobi, kuma Allah mai son lambobi ne. Sai mu sa ido mu tambayi kanmu, a ina muke? Da ike a Nijar muke a yau, shine a ina Nijar take? Ga ɗan binciken da na yi kaɗan. In ka haɗa wa'annan harfofin da na faɗa, daidai yake a musulunce da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Harfan ɗaya ne, ba daɗi ba ƙari. Zamani Allah ke tafiyar da shi, kuma Allah ya isa ya riƙe shi. Misali, zan ba da misali biyu da annabawa guda biyu, sannan na zo wannan gwamnatin. Kuma ina so 'yan Nijar da wannan gwamnatin kanta su san nauyin abin da zan faɗa. Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya yi shekara 33. Akan yadda ake yi a san darajar abu a gurin Ubangiji da wani abu na ɓoye shine, menene shekaru, menene lamba? Me yasa Annabi Isa alaihi salam ya yi shekara 33, Allah ya ɗauke shi zuwa gare shi? In ka haɗa uku da uku ya baka nawa a cikin wancan abin da muka yi? Shida kenan. Menene ma'anar shida? Zan dawo zan yi bayani. Ga musulmai, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi shekara 93, a 63 a duniya. Menene 63? Tara kenan. In ka haɗa shida da uku ya zama tara. Tara, Allah ya ce daga Annabi sallallahu alaihi wasallam babu wani annabi. Nambobin nan da na karanta, daga tara babu sai sifili. Daidai yake kenan da cewa Annabi shine annabin ƙarshe. To sanin irin wannan, sanin wannan ilimin shine, idan kuka ga canji ya faru a ƙasar ku, idan kuka ga abubuwa suna faruwa a tare da ku, kada ku yanke hukunci ko don wani bature ya ce haka ne, ko don wani professor ya ce haka ne. Ku ja da baya, ku nemi sanin daga Allah tukunna, sai ku yi amfani da shi. In ba haka ba, za ku yi ta yin komai akan kuskure. Ga abin da zan faɗa akan abin da na bincika. Sanin wannan, sai na tsaya na tambayi kaina, wane ne General Ibrahim Tiani? Menene ya sa sunan shi Tiani? Menene Thani? Althani, na biyu kenan. Bari ku ji ma'anan na biyun. Shi ma watakila da Allah ya sako shi nan duniya daga Niger, Allah ya ajiye mishi lokacinsa, ba wanda ya isa ya hana. Allah ya ce zai zo, Allah zai bashi. So mu riƙa amfani da ilimi. Menene ma'ana? Lokacin da aka haifi shugaban ƙasa na wannan ƙasar, idan ka haɗa da ranar da aka haife shi, da watan da aka haife shi, da shekarun da aka haife shi, za ka samu huɗu. Haka kuma ranar da ya hau mulki, in ka haɗa komai da komai, za ka samu 10. Ɗaya a haɗa shi da sifili zai zama ɗaya kenan. Amma in ka zo ka duba kuma lokacin da Niger ta samu 'yancin kanta, 'yanci wancan na bature fa, don ba 'yanci Niger ta samu ba a namu tunanin. Yanzu ne Niger ta samu 'yanci. Tuntuni a ƙuba kuke. Sai mu riƙa kallon idonmu, muna gaya kanmu gaskiya tsakani da Allah. An ce an ba ku 'yanci, amma komai naku ba naku ba ne, cutar ku ake ko cutar mu ake. Don abin da ya taɓa Nijar mu ya taɓa. So tun lokacin 1960 August 3rd aka ce an ba ku mulki, ba mulki ba ne. Sai Allah ya kawo na biyun, shine Thianin, Althani na biyu.
Althani, in na biyun ya zo, sannan kuka sami 'yanci, sai ku ɗora daga wannan wurin. In kuka haɗa da ranar da aka haifi shugaban ƙasar nan, da ranar da ya samu mulki, da kuma lokacin da aka samu 'yancin kai, in ka haɗa, wato huɗu, ka haɗa shida da tara, in ka haɗa gaba ɗaya 10 za ka samu. In ka haɗa ɗaya da sifili ya zama ɗaya. Kenan ƙasan nan, duk abin da Nijar take nema daga wannan gwamnatin har zuwa gaba, ko mai ya faru, duk duniya an ta taru gefe guda, ku ƙyale ta, ku gaya wa Allah, wallahi zai faru, wallahi zai faru, wallahi zai faru. Mu riƙa amfani da hankali da hikima da ilimi da Allah ya ba mu. Mutanenmu akwai hankalin da ilimi, waɗansu ba su da damar su zo nan gaba. Amma 'yan Nijar, ku riƙe amana daga Allah. Ku san cewa yanzu ne kuka samu mulkin kanku, yanzu kuka samu 'yancin kanku. Ku tallafa wa wannan gwamnatin ta tsaya da ƙafafuwanta. Ku tallafa su yi muku shimfiɗa wacce za ta ɗore bisa gaskiya. Na tambaya ta biyu shine, a cikin shekara guda da wannan gwamnatin ta yi, mun yi tambaye tambaye da yawa. Yaya aka yi halayyar gwamnatin ta bambanta? Waɗansu za su riƙa ce muku, ai yanzu zamanin demokradiyya ne, na yadda. Za su ce muku, ai soja ba shi da wuri, na yadda. Ku gaya musu, wanda suka gaya muku su suka gurɓatar da abin da ake kira siyasa, suka kawo irin nasu suka ba ku ku yi kamar yadda suka ba mu a Najeriya. Ni a Najeriya ba na ɓoyewa, ba haufi ko a ina ko a gaban waye. Presidential system masifa ne, ba namu ba ne. Aƙida da al'adunmu da aka sani tun farko, da wani MacLeod ya je ya gaya wa 'yan majalisa na parliament na Ingila cewa fa in ba tashi tsaye muka yi muka gurɓata su ba, bayan da za a yi mu ci musu. Wannan aƙida ce aka ɗore. Saboda haka duk abin da za mu yi na mulkin kanmu sai ya dace da tarihinmu da al'adunmu da hikimominmu da yanda muke tun fil azal. In ba zauna muka yi muka tsara abin da zai tafo tare da mu ba, lalle abin ba zai ɗore ba, bai daidai da mu ba, kuma ba zai taɓa yin daidai da mu ba. Shi yasa wannan taro, roƙon da nake yi shine, ku 'yan jarida masu magana da kalmomin Hausa, ku sake zama. Maharorin da za a yi a nan daga yau zuwa ranar da za a tashi Litinin kenan, to lalle akwai abubuwa da yawa da ya kamata a yi magana a kai don ilmantar da mutanen Hausa, ilmantar da Afirka. Akwai abu da yawa ba mu sani ba na cin zali, na munafurci, na rashin gaskiya. Akwai abu da yawa da ake yi na danƙwafar da mu, a hana mu mu tashi, a hana mu mu yi abin da yake daidai. A idon yawancinsu mu ba ma mutane ba ne, daidai muke da dabbobi, don mu 'yan Afirka ne. Wannan magana ce ta jiya. Ga wanda za su gaya musu su ji, su ce musu wannan abu da muke gani na mulki da gaskiya, tausayi, son mutane, haɗa kan mutane, shi Afirka take nema. Sauran shugabanni na Afirka, haka ya kamata mu koya, kuma haka ya kamata mu tsaya muna yi. Saboda haka yaɗa labaru wajen haɗin kan Afirka wato aiki ne na mai mahimmancin gaske da dukkan 'yan jaridunmu za su tashi su yi. Magana ta a nan shine, ba wai lalle dan Nijar ba ne. Duk abin da kake gani ya Nijar ta sha wahala ta kai har zuwa yanzu, da Allah ya ɗora mataki cewa ga taki nan ku tashi, haka yake faruwa a sauran ƙasashen Afirka. Saboda haka lokaci ya yi mu fahimci mu su wane ne, kuma mu fahimci abin da yake kanmu da abin da ya kamata mu. A cikin abubuwan da nake so 'yan jarida su yi shine su san tarihi yadda aka zo aka gutsatsura Afirka, Berlin Conference tun 1884 na Berlin har zuwa ga yanzu, da kuma dalilan da ya sa Kwame Nkrumah na Ghana da President Lumumba suka tashi tsaye a 1958, suka ce tun da mun fara samun 'yancin kanmu, to gara mu haɗa shugabanni su zo su zauna.
Mu gane cewa sai mun duba al'adunmu, mun kuma kauce da bin Bature, sannan za mu kare mutunci da darajar Afirka. Suna furta wannan, sai baƙaƙen fata 'yan uwanmu a America suka ce, "Alhamdulillah, mu ma yanzu za mu tashi haikan, tun daga shugabanni a Afirka su ma sun tashi haikan wajen kare mutuncin Afirka. Mu ma yanzu mun kafa civil rights movement," domin a da kare ya fi baƙin fata daraja a America. Su da suke cewa su suke neman a kare hukunci ko kuma 'yancin ɗan adam, boge ne, ƙarya ne. A yanzu da wannan abin ya faru, wa'annan shugabanni zarata, Kwame Nkrumah da President Lumumba na Congo, kashe su aka yi saboda wannan tsayuwar da suka yi. Irinsu irinsu da suka tashi bayan su, su ma da yawa kashe su aka yi, sun bar duniya. Daga wannan lokacin ne Soviet Union ta da ta ce, "To, tun da yake abu ya riga ya zama ya gurɓata, bari mu dakata mu sa ido mu kalla." Cin zali, corruption, wato rashawa da cin hanci, ɗaukan 'yan ƙasa su zama masu ganin gane musu akan gurɓata Afirka a cikin 'yan Afirka, kashe wakilai ko kuma shugabanni jajirtattu masu gaskiya, masu amana, ko kuma shirya juyin mulki a ƙasashen Afirka, ko kuma siyan 'yan jaridu a ce kar ku faɗi gaskiya, ku gurɓata tunanin mutanenku akan kuɗi kaɗan, ko kuma akan ba su visa akan su je America. Wayannan abubuwan tun da suka fara tun wancan lokacin har yanzu shi akwai irinsa, kuma har yanzu da irin shi muke ji zafi a Afirka. Sai kwatsam ga a Niger, sai ga shugaba ya tashi da zarata 'yan gida, 'yan ƙasa daga cikin soja, suka haɗa kansu tare da waɗansu farar hula kamar shi prime minister, suka ce lokaci ya yi a ja layi, ƙasarmu ce, 'yancinmu ne, gidanmu ne, shi za mu kare, mu kare mutanenmu. Niger, sai kun tashi tsaye ku nuna goyon baya da kyau, da kyau, da kyau. Kuma koma mai mutum zai ci a duniya ya faɗa, duniyan nan ƙarama ce yanzu. Wanda suka ci zali a da, duniya na canjawa. Shi yasa na fara da cewa Allah ne zamani, Allah ne mai zamani. Idan muka dubi duniya a yau, mun san cewa zamani na canjawa kuma tafiya ta tafiya. Ina fatan ban ci minti 10 na ba. Your Excellency, matsalolin Afirka na tattalin arziki da tsaro ba wani abu sai illa shimfiɗar da Allah ya mana. Abin da ake so kowane ɗan ƙasa, mace ko namiji, babba ko ƙarami, kuma kowane matsayi kake, in ka keɓe kai kaɗai, ka zauna tsakaninka da Allah, ka duba ƙasarka ta hanyar da zan faɗa, sannan ka duba sauran ƙasashen duniya, sai ka ce kana kallon kamar map, ga ƙasa ta yadda take, sai ka duba ƙoramai na ruwa da Allah ya shimfiɗa a ƙasarka. A ina wannan ƙasar take a duniya? Menene a ƙarƙashin ƙasar da Allah ya shimfiɗa ya ɓoye na arziki ya yi wa wannan ƙasar? Sai ka ajiye a gefe, sai ka duba sauran ƙasashe, musamman masu cin zalin Afirka. Sai ka duba ina ƙoraman suke. Ƙasar da suke da ita, idan babu taki wanda ake sa masa chemical, abinci bai fita. Sai ka duba a ƙarƙashin ƙasan babu komai. Shi yasa ba za su taɓa shiru ba ko su haƙura sai sun cuci waɗanda Allah ya ba su arziki don su ɗauke ma'adanai ko mai ko gas ko uranium ko gold ko diamond da Allah ya bamu. Shi ɗan Afirka mai arziki ne, ɗan Afirka mai daraja ne, ɗan Afirka Allah na son shi da kyau, ɗan Afirka Allah ya mashi tanadi da kyau, kuma komai shekarun da za su zo su wuce. Al'adu ko kuma ma'adanai da Allah ya bamu suna da daman gaske, amma sai waɗansu su zo su ce, "A'a, ba ku isa ku ɗauki abin nan da Allah ya baku ba, sai dai mu za mu ɗauka." Sai kwatsam kuka ga gwamnati ta zo ta ce, "Muna da wannan tunanin na kare ku, na kuma cewa sai an yi amfani da abin da Allah ya baku tsakani da Allah da gaskiya. Ba ku da wani abu illa ku riƙe wannan gwamnati, ku girmama su, ku sa su a hanya, a yi musu addu'a."
A kare su, ko suna nan ko ba sa nan, ko suna ganin ku ko ba sa ganin ku. Wannan gwaji ne Allah yake wannan ƙasar. Abin da kuka samu na 'yanci na farko shine awwal. 'Yancin ku na gaskiya shine athani, wannan gwamnatin da ta zo athani kuma shine shugaban ƙasa, sunan shugaban ƙasa. Now, daga ƙarshe, dan ina gaggawa ne, Your Excellency, a harkar tsaro, su waɗanda suke addabar Afirka, musamman ƙasashen da Allah ya ba wa ma'adanai na arziki kamar Niger, wato akwai abin da suke amfani da 'yan jarida na saka tsana tsakanin ƙabila da ƙabila, ko tsana tsakanin addini da addini, ko kuma a saka gulma wacce ba ta da tushe domin faɗa ya tashi, ko kuma sayar da ƙwaya ga waɗansu yara wanda ba su da tarbiyya, a sa musu aƙida mara kyau, a ɓata ƙwaƙwalwarsu, zo suna kashe 'yan uwansu. Kenan fitina ta addaba. Inda fitina akwai daman sata, akwai daman ɗauke arzikin da ke wannan ƙasa. So kaɗan da zan ce kenan, don na san za a zauna, an ce za a yi muhawara da mu. Kaɗan da zan ce kenan. Ni na daɗe ban zo ba, amma ni ɗa ne a nan Nijar, kuma muna alfahari da Nijar. Abin da ya faru a kwanakin baya a Nijar, da tsana da aka nuna, da jajircewa da aka nuna daga Najeriya, na san ku ba ku san mu mai muke a Najeriya ba a kan Nijar. Gulma da munafurci da aka shirya, da sunan Rabbul Alamin za a gwada, ban ce ba za a gwada ba, amma ba inda zai je. Nijar, ku kwantar da hankalinku, ku haɗa kai, ku haɗa kai, ku haɗa kai, ku ji tsoron Allah, a duba gaba, babu shakka, babu tsoro, da taimakon Rabbul Alamin wannan ƙasar za ta tashi ta zama abin alfahari ga wanda suka ƙi ta da. Na gode ƙwarai, na gode.